To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin maulana wa habibuna Muhammad wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. To yan uwana masu sauraro na, ko in ce masu kallo na, da farko dai ina muku fatan alkhairi, ko in ce muna muku fatan alkhairi da kasancewar ku tare da mu a cikin wannan gida namu mai albarka mai suna Adrakna TV, wanda yake kawo mana magunguna kala-kala na maza da na mata da na yara da kowanne da kowanne, kuma cikin sauƙi masu kuma amfanuwa a jiki. Muna godiya da tsaya da kuke kuna kallon mu. Sannan kuma wannan ne farkon shigowar ku, muna buƙatar ku da ku yi mana subscribe kuma ku latsa alamar ƙararrawa domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Muna godiya. To yau za mu koya yadda ake yin zuma ko kuma tsumi na goron tula. Saboda haka sai mu shiga cikin aikin gadan-gadan. To da farko dai kamar yadda ake gani, to za a samu goron tula gashi kamar yadda kuke gani. Duk da dai ya yi tsada yanzu, amma ana buƙata sai a nemo shi haka da yawa ake so. Inda so samu wannan kun ga ya tafi gidan kusan 17, in kuka lissafa za ku ga guda 17 ne ɗan madaidaici wanda za a iya yin kusan aƙalla galam ɗaya da shi ko kuma galam ɗaya ba kwata. Daga nan gurin sai mu ajiye shi, sai mu samu garin zuma. Za a yi wani zai mamaki cewa me ya kawo garin zuma cikin goron tula? A'a, mafi yawanci duk wasu abubuwa da ake zubawa zuma wurin dafa zuma, to ana sa su cikin goron tula. Ma'ana cikin tsumin goron tula ko kuma zumar goron tula. Idan muka samu garin zuma sai ku samu irin wannan mai kyau, za ku ga wani baƙi gare yana duhu kuma hawa hawa ne, kusan hawa uku ne. To wannan na saman ne, sai ku samu na saman shine yake da ƙanshi sosai, yake da haske sosai, wanda ya ƙosa sosai a jikin itaciyarsa sannan aka ciro shi. To idan muka samu furen zuma irin wannan wanda baya da datti, baya da wani tsinta a jiki sosai, to shi ake buƙata. Domin kuwa yana ƙara ni'ima sosai fiye da yadda kowa yake tunani, sannan yana ƙara lafiyar mahaifa sosai. Sai mu ajiye shi gefe guda, sai mu nemo wannan abin da kuke gani ba sassaƙe ba ne ba, saiwa ce ta kashu, ma'ana shazawa kenan za mu ce da Hausa. Yauwa, saiwar kashu ce aka ɓamɓare ta haka aka zazzage itatuwan na jiki don ta yi saurin bushewa saboda yanzu halin da ake ciki na damshi da damuna. To sai mu duba a nemo saiwar kashu, ita ce ake nema a wannan ɓangaren. Idan aka nemi saiwar kashu, to a wannan lokacin za mu ajiye ta. Inda so samu ne sai mu wanke ta tas, ya kasance mun tsaftace ta kafin mu ajiye ta ɗin gefe. Amma kuma jira za mu yi, to dole dai sai an wanke ta kafin mu saka ta ciki. Daga nan gurin kuma sai mu samu wannan abin da kuke gani, wannan sassaƙe ne shi kuma sassaƙen faru ne. Sassaƙen faru shi ne ake saka a ciki. Sassaƙen faru yana maganin sanyi sannan kuma yana maganin zafi. Yauwa, idan aka haɗa su da goron tula kuma suna haɗa su ba da ni'ima ga baki ɗaya. Waɗannan uku, ma'ana shi can saiwar shazawa afuwan da kuma wannan sassaƙen faru duka gabaki ɗaya da goron tula aka haɗa su guri guda, suna ba da reacting sosai ga mace, suna ba ta ni'ima sosai wadda ba ta ni'ima. Sannan wadda ba ta da za ka ga gabanta ɗan ƙarami ne, to yana cikowa sosai. Wannan shi su ne suke sa gaban mace ciko kuma ya ba da ni'ima duka gabaki ɗaya. To alhamdulillahi, idan muka neme su sai mu ajiye shi ma gefe guda. Wannan da kuke gani garin zuma ne wanda muka haɗa. Garin zuma ne da muke haɗawa a wurinmu. Yauwa, to shi ma saboda duk mafi yawancin kayan zuma ana haɗawa da su, to shi ya sa mu ma muka kawo shi kamar yadda muke ba ku labari muka haɗa su ko kuma za mu haɗa su gabaki ɗaya mu yi aiki da su a wannan ɓangaren na zuma ta goron tula ko kuma tsimi na goron tula. Abin da ya sa nake haɗa ina cewa zuma ko tsimi duk hanyar su kusan iri ɗaya ce, ɗan bambancin ɗan kaɗan ne, ko zuma ɗin ko tsimin duka gabaki ɗaya. To daga nan gurin kuma sai mu ajiye, sai mu samu cittar mu busasshiya, citta mai yatsu kenan. Kamar yadda kuka sani mafi yawanci in aka ce tsimi ko zuma dole dole sai an saka citta. Dole dole cikin tukuɗi sai an saka ta, cikin tsimi sai an saka ta, tsimin tabaje sai an saka ta, tsimin nafisa aji sai an saka ta, gumba sai an saka ta, komai sai an sa, ko gumbar shinkafa ko gumbar kwakwa duka gabaki ɗaya sai an saka su, ko gumbar hatsi ko kuma wannan gumbar hatsi da tukuɗi duka gabaki ɗaya dole sai an saka citta. Domin kuwa tana taimakawa sosai wajen kore maganin sanyi ɗaya, sannan in suka haɗu da sauran itatuwa suna ba da ni'ima.
Cikin nufi na Ubangiji da yarda Allah. Daga nan sai mu ajiye gefe guda, sai mu ɗauko wannan abin da kuke gani, shine muke cewa black pepper da Turanci, ma'ana da Hausa kuma shine muke ce mai masoro. Masoron kala kala ne, akwai farin masoro, akwai wannan, sannan kuma akwai ƙaramin wannan. Ƙaramin wannan shine za ka gan shi mai maiƙo, bakin shi duk ya bubbuɗe. To ƙaramin wannan ne, bai kai wannan ba. Sannan kuma akwai wani ma har wa yau wanda ya fi wannan girma. To amma wannan shine wanda ya fi cancanta a riƙa yin aiki da shi, misali kamar irin waɗannan na ɓangaren mata mafi yawanci. Saboda me? Yana da ƙamshi, sannan yana da ɗanɗano na yaji kaɗan a jikinsa. Idan muka samu masoro sai kuma sai mu ajiye gefe guda, sai mu samu ɗan uwansa mene, wato kanumfari ko kuma karamfani. Kowa ya sani cewa karamfani yana aiki a ɓangaren mace ko kuma namiji. Karamfani yana kawo matsi, yana korar da sanyi, yana taimakawa wajen rashin inzali da wuri ga mace. Duka akwai abubuwa iri-iri da karamfani suna yi, yake yi, sun fi kala 100. Magungunan da wannan abun yake, wannan ƴar saiwar ko kuma wannan 'ya'yan ganyen da yake yi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mai wasu abubuwa, ya tattare mai su albarkatu a jikinsa. Saboda haka kar dai ku mance da yi mana subscribe da kuma latsa alamar ƙararrawa domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Muna godiya. To daga nan idan muka nemi karamfanin muka ajiye, sai mu kawo tuntuɓen harshe. Wannan shine ake cewa tuntuɓen harshe, wasu kuma suke ce mai zakankan. A wani wurin kuma na san akwai wani sunan nashi daban. Tunda yana da sunaye sosan gaske, irin waɗannan itatuwan sassaƙe-sassaƙe, za ka ji suna da sunaye kala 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 kala. To sai dai wanda ake amfani ake faɗi a yankin ku. To wannan dalilin ne ya sa ma muke nuna su ƙiri da ƙiri maimakon mu ce ka je ka nemo, ka je ka nemo kaza. Shi yasa sai mu nuna su a bidiyo. Idan mutum yana so sai ya yi capturing ko kuma ya yi screenshot, sai ya tafi da shi, ko screen record ka tafi da shi, sai ka je ka nuna, sai a baka irin shi don kar a samu saɓani, don kar a je a baka wani abun. Sannan kuma shi ɗanɗanon shi za ka ji shi yana yaji yaji, sanyi sanyi, gafi gafi, haka ɗanɗanon wannan iccen yake yi. Yana maganin sanyi sosan gaske. Sosan gaske yana magance sanyi. Yana wulaƙanta sanyi wannan. Daga nan gurin kuma sai mun je gaba, sai mu nemi siga, farin siga irin wannan, amma irin sigarin nabati muka samu, shi sukarin nabati shine za ku gan shi mai duhu. To wannan sigan duk inda kuka gan shi ku riƙa yin amfani da shi, ya fi magani sosai. Ya fi yin magani in za a yi magani da shi. Mu inda so samun mu ne sai mun nemo shi wannan siga. Domin ya fi yin magani a kowane ɓangare. Sannan kuma baya da illa sosai a kamar wannan misali wannan farin. Kamar yadda wannan misali a ce yana da illa, to wancan baya da illa a kan wannan. Daga nan gurin in muka same shi sai kuma mu samu minan nas. Kowa ya san wannan hakkin, mafi yawancin mata in ce sun san wannan. Shine ake cewa minan nas. Wannan shi ma kanshi yana yin zaman kanshi. Akwai lokacin da insha Allahu za mu kawo muku bidiyo yadda ake yin syrup ɗin shi, ma'ana ake yin tsuminsa shi kansa minan nas ɗin wannan. Za mu kawo muku lokacin da za mu nuna muku ga yadda ake yin tsumi na minan nas, shi ma zai yi zaman kanshi. To amma saboda taimakawa da yake wajen ni'ima, shi ya sa muka sako shi a wannan ɓangaren, muka rakuɓo shi domin ya taimaka mana ya ba mu shi ma duk ni'imar da take jikinsa. Daga nan kuma sai mu nemo bazar ƙwaila wadda take kamar kifi biyu aƙalla. In ma kuma ta fi haka, falillahi alhamdu. Inda so samu ne ma ta fi haka. Idan muka nemi bazar ƙwailar mu ita ma mai kyau, sai kasance mun adana ta, a sannu za mu nuna duk inda ake amfani da su da yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saboda haka sai a samu bazar ƙwaila wadda take mai haske, wadda ba ta da datti, ba mai irin ƙonewan nan ba sosai. Abu na gaba kuma sai mu nemi sanya. Wannan da kuke gani garin sanya ne muka yi amfani da shi, ba mu yi amfani da saiwar ba. Garin sanya ne da mai ƙamshin nan da kuma su ne muka haɗe duka gabaki ɗaya muka dake su domin su yi mana amfani. Nan da gari muke amfani. To alhamdulillah, mu tafi filin inda za mu je mu haɗa wannan aiki namu. To a nan ɓangaren kamar yadda kuke gani, wannan goron tula namu gabaki ɗaya za mu haɗa shi, za mu daka shi a turmi. Yana da danƙo ga taurin kai sosai, amma duk da haka za mu buga shi ne dalili don ruwa ya shiga ko'ina a jikinsa, ya wanko mana duk wani ɗanɗano da ya ɓoye na jikinsa. Shi ne dalilin da ya sa za mu mai wannan dakawar. Kamar yadda kuke gani, za ku ga gashi nan yana ɓaɓɓarewa, yana yayyagewa, yauƙin jikinsa yana ɗan furfuta kaɗan kaɗan. Kun gani? To haka za mu mai kowanne mu tabbatar ya fashe.
Kowane ƙwaya guda mu tabbatar ya yi haka. Kowane ƙwaya guda mu yi ƙoƙarin mu ga ya yi haka. Kun gani? Kowanne za ku ga mafi yawanci ga shi nan za ka ga ya sha bugu, ya ɓaɓɓare. To haka ake wa goron tula idan za a yi wani abu da shi, tsimi ko zuma ko kuma makamancin irin haka. To ga shi nan mun zuba shi a cikin tukunya. Muka ce bari mu zuba shi a cikin tukunya da za mu dafa. Duka gabaki ɗaya mun zuba shi, sai mu ƙara ɗauko wani abin da za mu iya bugawa kamar karamfani. Kun gani ma yana da kyau a ce an bubbuga shi don ɗanɗanonsa duka ya fita. Haɗi da masoro, sai muka haɗa su ma guri guda. Tunda ciki za a zuba su, sai muka ce mu ɗan buga su iya bakin gwargwado su ma su ɗan caccanza kamanni. Idan suka caccanza kamanni, suka ɗan yi duhu haka, ma'ana suka karairaye, garin jikinsu ya fara fita. Yauwa, sai ya kasance su ma in sun ɗan yi bugu haka, ma'ana karamfanin duk ya karairaye, aƙalla yayi kamar haka, kun gani. To sai a zuba shi a kan wannan goron tula a cikin wannan tukunya tamu da muke ƙoƙarin haɗa aikinmu. Daga nan sai mu buga citta ita ma iya bakin gwargwado abin da ya samu, ita ma ta karairaye ta farfashe. Duk da dai ana ba shi wuta fa sosai, ana barin shi a bisa wuta ne sosai. Idan aka bar shi a bisa wuta yana daɗewa sosai, ana gwala mai wuta saboda goron tula yana da taurin kai sosai. To shi yasa citta ita ma ba dole sai ta yi irin wannan luƙui-luƙui ba. Yauwa, in ta karairaye muka tabbatar, mun tabbatar da ta karairaye, kawai direct ba inda za mu zuba ta sai cikin tukunya. To daga nan wannan gurin ne za mu kawo minan nas sai mu zuba. Kamar yadda kuke gani, gashi mun zuba minan nas, sannan kuma sai mu kawo furen zuman mu sai mu zuba, dama can baya ba mu zuba shi ba. Sai mu kawo kuma garin zuma, shi ma gashi kuma garin zumar mu wanda muke haɗawa, shi ma sai mu zuba shi a kai. To bayan mun zuba shi, duk da dai ruwa za a zuba musu, haka nan dai na jujjuya muku don ku ga cewa mafi yawancin kayan da muke da su mun zuzzuba su. Yanzu za mu, yauwa. To sai muka zuba a saiwar kashu ɗinmu da sassaƙen faru. Yauwa, saiwar kashu ce da sassaƙen faru da kuma tuntuɓen harshe. Gashi mu ma bayan mun ɗan buga shi, muka kawo kuma garin sanyan mu muka ɗan zuba duka gabaki ɗaya kan wannan aikin namu. Yauwa. To bayan mun yi wannan sai muka ɗauko ruwa, ruwanmu kuma tsaftataccen ruwa, wankakken ruwa wanda baya da komai a ciki. Sai muka zuba shi a ciki, muka zuba daidai irin gejin da muke so. Wannan da muka zuba bai kai yadda muke buƙata ba. Yauwa yauwa, shi ya sa muka ƙara ya zamanto komi ya riga ya shige gabaki ɗaya. Daga nan ne kawai sai muka tafi muka ɗora shi a bisa wuta. Dama already wuta ta riga ta daidaitu, sai muka ɗora shi kan wuta. Da muka ɗora shi kan wuta, sai muka kasance sai da muka motsa shi, muka motsa shi, ya kasance ya motsu kafin ya riga da ya yi tafasar farko. Yauwa. To alhamdulillah, kamar yadda kuke ganin nan dai gashi ya yi tafasa ta farko ne nan gurin. Yauwa, ya riga da ya yi tafasar farko. Shi ya sa muke ƙara motsa shi ko da da abin da ya zauna a ƙasa ya danƙare, kuma kun ga ya fara yin yauƙi. Ya fara yin yauƙi in kuka lura. Tunda tafasar farko ce ba ta nesa ba ce. Da kun lura da ruwan za ku ga ya fara yin kauri dandana saboda goron tula yana da yawa a cikin aikin, kuma dama aikin shi ne. Wannan shi ne. To kada a mance da yi mana subscribe da kuma latsa alamar ƙararrawa domin ƙara mana ƙarfin gwiwa a cikin wannan gida namu mai albarka. Muna godiya. To nan gurin dai muna ta mu juya ne mu ga yanayin yadda abin ya kasance. Yana ɗiban lokaci sosai fa. Ana barin shi ne ya dahu, ya dahu sosan gaske. A ɗeba mai lokaci a yi banza a ƙyale shi. Yauwa, dai ya dahu kawai sai dai a riƙa kula da wuta. Nan gurin bayan mun riga da mun tace shi ne nan gurin. An riga da an tace shi ne muka ce bari mu zuba to sigan mu a wannan guri. Gashi mun zuba sigan mu, za mu kawo kuma bazar ƙwailan mu. Ita ma sai mu riƙa zubawa. To a nan ne kuma zai dahu, zai sake yin wata sabuwar dahuwa. Idan ya gama wannan dahuwar ta nan gurin bazar ƙwaila ta narke, sai a riƙa a tace shi. A kullum ta Allah sai a riƙa shan ƙaramin ludayi kafin a kwanta barci. Saboda haka muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya datar da mu, Allah ya yafe mana laifukan mu, alfarma Annabi da Alƙur'ani. Allah kuma duk wanda ba su da lafiya Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba su lafiya. Masu kallon mu muna ta muku godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya haɗa mu a bidiyo ta gaba alfarma Annabi.
Da Alƙur'ani. Mun gode.